Dukkanin sharrin mahasada ko kwance ya makiya. Duk wuya ka bar na akan turbar sharifai magagi nasiya. Askani da ƙaunar sai da Zahara kai mini kwalliya. Me zan biɗa a gurin ka in bayan salati rabbana? Kun sayi da sakalai ni gatan ƙauni ɗaha habibuna. So nake kallon ka kai tai adadin abin da ka bayyana. Sa'alihi da sahabbai ya rabbana da dukkan auliya. Dukkan gida in za mu shiga, yan wata ƙofa za mu bi. Inda muna so ai mana tarba ta gaske babu tararrabi. Sai dai Aliyu a kai da kai, inda da kai wa za mu bi. Wallahi billahi azim makiyanka sai sun sha wuya. Yan uwa mu gaida Hassan da Husaini kafin mu shiga cikin yabo. Na tabbatar mai san su shine za ya san babban rabo. Makiyansu kowa ne ne shi, dan uwa kawai ka yi mai tabo. Ko na ce kira shi marar rabo, ko ka ce cikakken ɗan tsiya. Maula ya waiwaye kamar ka kakaf a wannan zamani. Wurinka ne a ɗayanta annabi shi ya sa ka tafi da ni. Baba gani na dawo a cikin masoya batula a sada ni. Taimaka ka shafa mun kaina, sai dai gashi yau na sunkuya. Kuma ga Abu Anwar ɗan Sidi a Jigawa ya hau kan gaba. Ko kuma na ce Malam Abba da wuya ku ce ba ku san shi ba. Wannan na ringe muhadimi a gurin ma'aiki shugaba. Allahu ya maka kariya daga sharrikan duka makiya. Sallama gare ki aya ta gaban gaba zara ban ga kamar ki ba. Sallama gare ki uwar manya sai da maye ba a baki ba. Sallama gare ki cikakkiya makiyinki ba zan so shi ba. Sallama ga shalalan ma'aiki makiya madaniya. Assalatu summa salamu alaiki ya banki yau ma zanayi. Sallama gare ki imamiya kin hausa man duka matsayi. Sallama gare ki macen da ta zarce dukan maza ya za su yi. Ku ne naɗin Allahu tun kan ku zo ake muku jiniya. Wallahi Allah Fatima Allahu bai yi wanda ya kai ku ba. Duka duniya da kiyama don ku akai ba za na rufe ku ba. In dai isa ce Fatima ba za a kaki wacce ta kai ki ba. Dole ne batuli na gai da ke sarauniya ta matan duniya. La ilaha illallahu az-zahra uke ce kan gaba. Wata martaba na tuno na tabbata duk maza ba su kai ki ba. Ɗakin da kin ka shige Zahra mutum ba zai leko shi ba. Dole ne gare ki a sallama sai mutum ya zauna lafiya. Kuma tabbatin rawani duk wanda ka gan shi aikin zara ne. Duk wani wanda ya cika ya tumbatsa in ka duba ɗanta ne. Komai na Allah wanda ya yi in ka bincika domin su ne. Ba dan da su ba ba za a yi ulul azam ba balle anbiya. In sai da ta naɗa ka annabi ya naɗa ka ku tuntuba. In shugaba ya naɗa ka Allahu ya naɗa ka mu je gaba. In Rabbana ya naɗa ka ko duk tsiyar mutum ba zai ce a'a ba. Tallafin da ke naɗa rawani maganar da na yi ku bibiya. Wallahi Allah faɗi marabiya zaɓe ki ta ko'ina. Allah da kanshi ya tsarkake ki yana yaban ki da jinjina. Bari dai na ce Zahara wa hasken ki ya taho daga Rabbana. Yan uwa mu ajiye zahiri mu koma batun ta na gaibiya. Kai martabar da ilahu yake tsarkake ta in ba ku santa ba. Ita ce madubin Su ba su ilahu ya bai Ƙur'ani a ciki da surar saniya. Na tabbata duk ƙanƙantar ɗanki ya fi kowane kuɗibi, balle waliyi ko gausi wanda har ake musu ladabi. Shirafa sun tafi cancanta a ƙurewa so sannan abi, shi yasa na kama sharifai bambarin su, su suke muni tarbiya. Sai da Batula ba wani mai kinki sai mutum mara arziki. Duk wani wanda ya soki Batula, wallahi ya gama mallaki. Komai yake so zai samu daga gunki har gun kaliki. Ni ina da kwamfan ba wani mai kinki sai cikakken ɗan tsiya. Zahara wa zai soki Allahu bai shigo lamarinsa ba, yayi mai ruwan rahama da zubar gadon arziki da na ci gaba. In dai mutum ya ƙi kwato, rabu ma ba zai dube shi ba. Ko ɗan uban waye shi, lahira dole zai shiga hawiya. Ni arabi ba nutsuwa a gare ni sai na ganda a dabu da ke, sannan na tabbata dukkanin hijabai kawai na tsallake. Ai dukkanin wani mai isa na tabbatar gatan shi ke, shi yasa na zo na fake da ke, taimaka ina miki magiya. In dai da ke Zahara'u na tabbatar da ba zan faɗi ba, tun da ke na ɗauka garkuwa duk shari ba zai same ni ba. Wallahi Faɗima in na barki ban san ina zan je ni ba, in na barki Faɗima ni na tabbatar da za na sha matuƙar wuya. Sai da ki yarda da ni, wallahi tallahi ni mai son ku ne. Ku riƙe na Zahara lokaci na gaba ɗaya naku ne. Ku kula da mu da mahaifanmu, sai dar aikin naku ne. Wallahi san ku muke sosai, taimaka ki so mu sarauniya. Ya Rabbi ƙara salati gun Habibul wara makurar isa, wanda dukkanin wani mai girma a gaban shi sai ya durƙusa. A cikin salatinsa ahlul baita har sahabai sun isa. Ya Rabbana sa har da ubanmu baban Halimatu Sadiya.